Karsashi, Karsashi, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi, littafin da ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda da sauri ta yi baya tare da janyo musu ƙofa, ta sauka ƙasa gaba ɗaya tana Allah wadai da hali irin nashi. Ta koma ɗaki ta yi kwanciyar ta har bacci ya fara ɗaukar ta, ta juyo magana a kanta. Ta buɗe idanuwa a kansa ya ce ta tashi ta je ta gyara masa ɗaki, yana fita ita ma ta fita. Can ta hango suna fita shi da Tima. A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yau Sidira ta tashi ba ta jin daɗin jikinta, tana jin zazzaɓi a daddafe ta gama ayyukan safe. Kwance take raɓuke a jikin filo, idanuwanta a lumshe. Kiran Kamal ne ya shigo wayarta, ta janyo wayar ba tare da ta buɗe idanuwanta ba, ta ɗaga kiran tare da kai wayar ta kunne direct. Jin muryarta a hankali tashe yake faɗin, "Me ya faru ne? Me ya same ki? Me ke damun ki eh?" Ya jefa mata tambayoyi cike da kulawa, hankalinsa kuma a tashe. Idanuwanta ta kuma lumshewa tana daɗa manna wayar a kunnenta ta ce, "Zazzaɓi, zazzaɓi nake ji." Da sauri ce, "Subhanallah, bari na sa Muktar ya zo ya kai ki asibiti, sannu kin ji, yanzun nan zai zo." Kai ta girgiza tare da faɗin, "A'a, na sha magani zai sake ni." "Anya kuwa kin tabbata? Kawai ya zo ya kai ki kin ji?" "Na tabbata zai sake ni, yaushe zaka dawo?" Numfashi ya sauke ce, "Gaskiya ni hankali na bai kwanta ba, ko dan ma ciwon nan naki ma zan dawo." Murmushi ta yi ta ce, "A'a, ka tabbatar da ka gama taya alhajin mu aiki tukunna ka huta kaji. Amma dai kan ki kula min da kanki sosai, don wallahi sai na dan iya guduwa na dawo. Dan ma alhajin mu ya fahimci halin da kike ciki ba, ya ce muna dawowa zai zo a sa mana rana. Bana so ma a sa ya kai ma koda wata ne, shine ma ni na ma fi son a sa koda sati 3 ne ko 2. Abin da nake so a yi kenan." Ta ce, "Allah da ya kai mu ya damin kuma da kai lafiya da alhajin mu baki ɗaya." Ya amsa da amin amin. Nan suka ɗan taɓa hira irin na masoya kaɗan, ya ce to ta yi bacci, an jima zai kira ta ya ji a jikin nata tunda ba ta jin daɗi. Tana kashe wayar kiran mama na shigowa. Da sauri ta ɗaga don tun shekaran jiya rabon da su yi waya da mama. Ta kai wayar kunne da sallama daga cikin wayar ta jiyo yana ɗan yadda maman ma take amsa sallama tana jin numfashi da ƙyar. Ido ta waro tare da miƙewa zaune cikin rawar murya ta ce, "Mama, lafiya? Me ke damun ki? Ciwon ki ne ko?" Ta yi maganar hankalinta a mugun tashi. Da ƙyar mama ta iya furta, "Sidira, magani na ya ƙare, babu kuɗin siya, ki zo ki ɗau wani abina ki sayar ki siya min magani kin ji?" Wani irin dirowa ta akan gado cak ta nemi zazzaɓin da take ta ji ta rasa. Ai da sauri ta ɗau hijabi haɗe da wayarta ta nufi ƙofa da sauri har tana haɗawa da sassarfa. Gabaki dai kwakwalwarta ya tsaya cak, burinta kawai ta ganta a cikin ɗakin mamarta. Idan kafin ta je ta siyar da wani abun su a samu kuɗin siyan magani, ai ciwo ya gama galabaitar da mamanta. Mafita kawai za ta nema ta inda za ta samo kuɗin kafin siyar da wani abun ma daga baya. Da wannan tunanin ta fice cikin ɗakin, can ta hango Isman zaune a cikin falo yana daddana system nashi. Da sauri ta isa inda yake ta zube a gabansa ta yi zaman dirshan a ƙasan kafet. Cikin matuƙar tashin hankali ta ce, "Dan Allah dan Annabi ka bani wani abu daga cikin kuɗaɗen albashina na wannan watan. Mama ta ce bata da lafiya, zan siya mata magani. Idan wani watan yayi sai a soma lissafi kan kuɗin da kake bin baba. Dan Allah ka taimaka, ciwon mamata ya tashi." Ido ya ɗan zuba mata ganin yadda gaba ɗaya ta firgice, tsananin damuwa da tashin hankali ya bayyana a gare ta. Nan da nan kuma hawaye ya shiga zuba a idanuwanta tana kuka. Sai kuma ya taɓe baki ya ɗan ture system ɗin gabansa gefe kana ya ce, "Kin san nawa ne albashin naki da yake cewa wani watan a cire kuɗin da ake bin babanki?" Kai ta girgiza da sauri ta ce, "Ko ma nawa ne, ni dai kan dan girman Allah ka bani, mahaifiyata tana buƙatar taimako na dan Allah." Ta yi magana tamkar za ta zub da ƙwalla domin ga ƙwalla nan a idanuwanta amma bai fara ɗiga a ƙasa ba. Kai ya jinjina ya ce, "Dube ta kamar mutumiyar ƙwarai, wai yau ina shegen bakin rashin kunyar nan nake. Kamar mutumiyar ƙwarai ta zauna tana roƙo har da wani don Allah. Kin ci albarkacin abu guda biyu, girman Allah da manzonsa da kika haɗa ni da su. Sai kuma darajar ciwo, ba don su ba babu abun da zai sa na ba da kuɗi." Sun koyar da kanta ƙasa ta yi ba tare da ta ce masa komai ba, don ba za ta iya cewa ba ma Ba za ta iya ce komai ba ma a yadda take jin kanta a ciki. Ta san kalar zuciyar mamanta, idan ya tashi tamkar zai tafi da ranta, haka yake mata. To yau har yaushe za ta zauna zaman yin faɗa da wani bata je ta kai mata agaji ba? Miƙewa ya haura sama, jim kaɗan ya dawo ya zauna kan kujerar da ya tashi. Inda ya batta nan ya dawo ya tadda ta. Ɗaurin kuɗin da ke riƙe a hannunsa ya nuna mata ya ce, nan ₦50,000 ne, shine albashinki. Sai ya ƙirga 10,000 a cikin kuɗin ya zare su ya aje a gefe, sannan ya ce, wannan shine kuɗin abincinki na kwana 10. Kin ga idan aka yi lissafi kowane kwana ɗaya kina cin abincin 1,000 kenan a isanin da zan yi miki. Ya kuma ƙirga wasu 20,000 ya kuma haɗa su da wannan 10,000, sannan ya ce, haka ya kama kuɗin abincin da kika ci na wata guda kenan. Kin ga albashinki ya rage saura 20,000 kenan, don haka wannan shine kuɗin aikinki. Ya nuna mata ₦20,000 ɗin da ke hannunsa, sannan ya zare 10,000 daga ciki ya miƙa mata yana faɗin, ga wannan ki je ki siya mata magani. Wannan kuma zan ajiye, idan kika yi aikin wani watan sai na ɗaura a kan shi. Sai ki yi lissafin shekaru nawa za ki kina aiki kafin ki gama biyan bashin da baban ke ci. Tsananin mamaki ne kama ta, sai dai a yanzu bata da lokacin tsayuwa ballantana biye masa. Ta karɓi 10,000 da sauri har hannunta na bari, ta miƙe da sauri ta nufi ƙofa. Muryarsa ta ji yana faɗin, ki tafi da shirin dawowa yin abincin rana. Bata iya cewa komai ba ta yi waje. Can ta hango mai gadi na gyangyaɗi bakin gate, bata bi ta kanshi ba, ta buɗe ƙofa kawai ta yi fitanta. Tana jiyo muryarsa yana faɗin, oga ne fa ya ce ki fita, oga ne ya ce ki fita. Bata saurare shi ba ta yi gaba abunta. Tana tafe kan abun hawa sai gani take kamar ma abun hawan baya sauri. Suna isa tun kan ya daidaita fakin ta duro ta yi gida da gudu, don tun shiganta na feɗin ta biya shi kuɗinsa, ta ce da ta je za ta sauka. Dare ɗakin mama ta shiga a guje tana kiran sunan mahaifiyar tata. A tsakiyar falo ta iske mama kwance a ƙasa tana sauƙi numfashi da ƙyar, alamar ciwo ya ci ya cinye ta. A guje ta isa gunta ta zauna ta zuba gwiwowinta a ƙasa tana faɗin, inna lillahi, sannu mama. Ke ɗaya ce ba kowa a gidan, ina su umma suke? Ta yi maganar a rikice tana ɗago kanta ta ɗaura shi akan cinyarta tana ci gaba da yi mata sannu. Mama ta ce ba su jima da barin nan ba, su ma sun yi bakin ƙoƙarin su. Kai kawai Sidra ta girgiza kan ta ce, mama tashi mu tafi asibiti. Jikin nan naki magani kaɗai ba zai wadatar ba. Mama ta ce, ba ni magani tukunna na sha, gashi can. Ta nuna mata wani leda da ke gefe. Ai da sauri ta miƙe ta ɗau ledar ta buɗe, magungunan da maman take sha ne a ciki masu yawa, ga sunan a zube. Ai da sauri ta je ta ɗibo ruwa a kofi tana mamaki a ina aka samu kuɗi aka siya magunguna masu yawa haka. Ta buɗe maganin ta ciro wanda ta sha take sha, ta tallafo kanta ta saka mata magani a baki haɗe da ruwa ta sha. Kana ta gyara zamanta da kyau ta yi wa mama filo da ƙafarta don ta san yanzu bacci zai ɗauke ta. Ai kuwa ba a ɗau wani lokaci ba bacci ya ɗauke ta. Shiru Sidra ta yi tana kallon fuskar mahaifiyarta, wani irin tausayinta ne ke shigarta ta kowane shiga. Ganin yadda ta rame ta yi duhu, mai da ƙwallar da ya ciko mata idanuwa ta yi tare da sauƙin numfashi a lokacin. A hankali ta shiga kunce kitson da ke kanta tana kitsa mata su ɗaiɗai har ta gama. Sidra na zaune har sai da maman ta farka da kanta, tana ganin ta buɗe idanuwa ta shiga jera mata sannu. Yi take babu ƙaƙƙautawa, yi jera mata sannu take babu ƙaƙƙautawa. Mama ta miƙe zaune ta dubi Sidra tana faɗin, ke ai mafarki, ai kafarki sai ta yi tsami. Ya baki saka min filo ba kawai? Ta ce, mama ba zai yi tsami ba, tashi mu je asibiti kawai a duba ki. Da wani kuɗin? Sidra maganin da na sha ma ya wadatar. Ta ce, ga wasu 'yan kuɗi a hannuna, Isman ya bani su a cikin kuɗin aikina, mu je asibiti kawai mama. Da ƙyar ta lallaɓa maman ta yadda akan su je asibiti, don cewa ta yi ta batta kawai, ita ta sha magani ma za ta warke. Da ƙyar ta lallaɓa mama ta yadda su je asibiti, don cewa ta yi ta barta kawai, ita ta sha magani za ta warke. Asibitin dama can mama ke zuwa suka tafi, nan da nan kuwa suka samu ganin likita. Bayan ya ɗan dudduba ta ce zai sauya mata magani wanda insha Allah sai ta fi jin daɗin sa fiye ma da wanda ma aka bata a baya. Bayan ya rubuta maganin, Sidra ta karɓi takarda suka fita suna yi wa likita godiya. Gurin sai da magani da ke cikin asibiti Sidra ta nufa bayan ta ce wa mama ta zauna kan wani kujera ta jira ta je ta biya kuɗin gwaje-gwajen da aka yi mata tukunna sai ta sayi magani da likita ya rubuta musu. Ko da ta mika takardar da aka bata magunguna ta karɓa, kana ta dubi matar da ke bada magani tana faɗin, yauwa, nawa ne duka kuɗin ya kama? Matar ta duba takardar magani kana ta dubi Sidra ta ce, amma akwai wani maganin da aka sako ta a ciki wanda ma ba da masaniya a kansa, shi ɗin kuɗinsa 900 ne.
Shikenan kuɗin. Sidra ta ce, to sauran fa da kuɗin gwaje-gwaje duk ba mu biya ba ai. Ta ce, eh, iya kuɗin da kenan. Da mamaki Sidra ta ce, asibitin ya dawo na gwamnati ne? Murmushi matar ta yi mata ba tare da ta ce mata komai ba. Ta juya tana mai mamakin yadda aka yi asibitin ya koma haka, dan dai ita kan a sanin ta ma kuɗin da ta zo da shi sai dai su yi maneji, ba zai kai kuɗin zuwa su ga likita ba har ya siya musu magani. Bare kuma ma wannan magani da aka canza ba sai an faɗa ba, ka san mai tsada ne. Ta zo inda maman take zaune gefenta tana faɗin, mama, yaushe asibitin nan ya koma na gwamnati? Ki ga fa iya 900 suka karɓa. Na ga ko asibitocin gwamnati ma sai ka siya magani da kuɗinka, in ma likita ya duba ka kyauta, to magungunan da duk zaka siya na asibiti wanda za a ba da to da kuɗi ake biya. Mama ta ce, ikon Allah, ko dai ma sun yi rafkanuwa ne ba su sani ba. A'a wallahi mama, haka ta ce min, iya kuɗin kenan, na ma tambaye ta ba wai na tafi ba ne kawai. Mama ta ce, to ikon Allah, to Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Ta amsa da amin, kana suka miƙe suka fita daga cikin asibitin suna mai mamakin lamarin har suka koma gida. Ko da suka dawo gida bayan su Umma sun shiga sun yi wa mama ya jiki suka fita, Sidra ta baiwa mama maganin kamar ma yadda ta gani an rubuta a rubuce. Sannan ta shiga kicin ta girka mata abin da ta san za ta ci da ɗan marmari na kayan abinci da ƴan uwanta ma suka tura mata. Sidra na zaune a gefe tana cin abinci suna ɗan taɓa hira kaɗan kaɗan. Mama ta dube ta cikin kula ta ce, ke ban ga kin ci komai ba. Murmushi Sidra ta yi ta ce, zan ci sai na yi sallah tukunna zan ci. Kai mama ta jinjina mata tana mamakin yadda aka yi. Sidra ta ce, to ba damuwa. To yanzu mama ya za a yi da wannan maganin tunda an canza miki wasu, gashi da yawa kuma maganin ba kaɗan ba. Baba ne ya siya, ya mayar kawai dai ya musu bayani su bashi kuɗi. Mama ta ce, ba na tunanin shi ya siyo don tun da farar safiya ma ya fita. Ɗazu ne ina kwance yaro ya yi sallama ya kawo ya ce kuma wani wai in ji Falalu mai kemis. To ban sani ba ko baban naku ne ya masa magana ya bashi bashi, ban sani ba kam, wataƙila ma shi ɗin ne. Ko kuma Halimatu, dan na ji kafin fitarsa yana ce mata ta bashi bashin kuɗi dan jiya ma saurayinta ya zo ya yi mata kyauta. Kai sai dare ta jinjina tare da faɗin, tunda dai Falalu ne bari ma na kai masa nasa, na san ma za a bashi kuɗin, idan an bashi sai tunda dai babu kuɗin in na maida masa maganin na masa bayani zai karɓa, in kuma ma ba bashi ba sai karɓi abunsa kawai. Mama ta ce to, ta ɗau mayafinta da laidar magani kawai ta yi waje. Ko da ta isa gurin Falalu bayan sun gaisa ya ce, kwana biyu ma ina kika shiga ne Sidra, ko ma kin yi tafiya ne? Eh kawai ta ce masa, kana ta ɗaura da faɗin cewa maganin da aka bayar aka yi ma mama ne ma na dawo maka da shi. Mun je asibiti ɗazun an canza mata magani, shine baba ya baka kuɗin ya baba, shin baba ya baka kuɗin maganin ne? Idan ya baka to dan Allah ka karɓi maganin nan ka ba mu kuɗin, idan kuma bai baka ba to gashi dan Allah ka riƙe abunka. Ya ce eh an bani. Ya ciro kuɗin ya ƙirga ya miƙa mata, ta karɓa tare da yi masa godiya, ta juya gida ta baiwa mama kuɗin ta ce ta ajiye wa baba. In a gurin Halimatun ya karɓa, in ya dawo in ya so sai mai da mata kuɗin tunda an dawo da kuɗin. Har yamma Sidra na gidansu cikin walwala tana kusa da mamarta tana cikin farin ciki, musamman ma da ta kalli mamarta da ta samu sauƙi. Ganin bata da niyyar tafiya ne yasa mama ta ce mata tashi ta koma gurin aikin ta, dare na yi. Ta ce ita kwana za ta yi, ba za ta iya tafiya ta bar ta bata da lafiya ba. Mama ta ce in ita kam dai ta samu sauƙi ta tafi abunta. Da fari tuburbucewa ta so ta nuna mata ba za ta tafi ba, sai da ma maman ta yi da gaske kafin nan ta yadda za ta tafi, amma wai sai in baba ya dawo sun gaisa tukunna za ta tafi. Mama ta ce ta tafi abunta kawai dai sai sa gaisa ko da a waya ne, dan ba yanzu zai dawo ba sai dare. A cikin kuɗin da ta zo da shi, kuɗin abun hawan da zai komar da ita kawai ta cire ta ba mama, sauran kuɗin ta ce ta ajiye ta riƙa amfani da su. Duk wata buƙata in ta taso kawai ta yi da su. Ta yi wa 'yan gida sallama ta tafi ba don taso ba. Mama ta raka ta da addu'a da sanya wa rayuwarta albarka, Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin al'amuranta. Tana fita Suhaila ta biyo ta tace, yauwa Sidra, kina da lambar ya Isman ki bani dan Allah? Kai ta girgiza cikin takaicin yar uwarta da tace, ni kuma me zai haɗa ni da lambar sa, aiki kawai dai nake masa, ba wai lambar sa ne zan riƙe ba. Ɗaki Suhaila ta ja tace, je ki, ba cewa ne ma ki gaya min magana ba. Samo lambar sa ai ba zai bani wahala ba dan na tambaye ki ma. Da dai ya fi kam. Ki samo da kanki, ko babu komai kya kulla ƙawa da wulaƙanci. Cewar Sidra ta yi gaba abun ta hankalinta kwance. A ɓangaren mama ma, ita ma kanta ba ta son rabuwa da ɗayar ta ɗaya tilo. Duk da ƙarancin shekaru takan iya jajircewa wajen kula da lamuranta, sai dai kan babu yadda ta iya, hakan ne kaɗai zai sa su tsira da mutuncin rayuwarsu.
Sidira na fita ba da jimawa ba baba ya dawo, mama ta yi masa bayani kan kuɗin maganin da Sidira ta karɓo. Ya ce bai ma karɓi kuɗin Halimatu ba, hasali ma bai ma je shagon Falalu ba. Ya dai fita neman kuɗi ne ya samo akan ya samo ya zo ya siya mata magani, sai yanzu kenan ya dawowa, ya samu dawowa. Amma bari ya huta, zai je gurin Falalun ya ji ta inda ma kuɗin ya fito. Sidran na shiga gidan Isman ana kiran sallar magariba, tana shiga falo shi kuma yana sauka daga sama cikin shirin zuwa masallaci. Wani kallo ya watsa mata cikin gimtse fuska ya ce, bari ma na dawo daga masallaci zaki faɗa min dalilin da yasa kika karya dokan da na saka miki. Bata kula shi ba, ta shiga ɗaki, shi ko yayi waje. Tana shiga kuwa ta kulle ƙofa da ki, bata kuma buɗewa ba sai washe gari. Sidira ce tsaya jikin miro ɗaure da tawul a kirjinta, fitowarta daga wanka kenan. Brazier da pan ne kawai riƙe hannunta ta saka, ta ma riga ta saka pan ɗin. Sauri sauri dan ma bata yi sallar magariba ba, gashi kuma ma har an fito daga sallar isha'i. Kana ta zame tawul ɗin a kirjinta tana ƙoƙarin saka brazier aka turo ƙofa. Da sauri ta wirgi da brazier ɗin, ta yi hanzarin jan tawul ɗin ƙaramin ƙirjinta daidai lokacin da ya sako kansa a ciki. Bata kai ga ƙarasa ɗaura tawul ɗin ba, baki ta turo gaba tana wurga masa harara cikin haushinsa. Yadda ya faɗo ɗakin kai tsaye babu sallama a tare da shi ta ce, a gaskiya bai kamata ka riƙa faɗo min cikin ɗaki haka ba tare da sallama ko neman izinin shigowa ta ba. Ko ma menene ka riƙa faɗa min daga waje na bakin a bakin ƙofa zan dai ji. Ni da gidana har sai an bani izinin yadda zan yi in shiga wani ɓangare daga cikin gidana, ko kuma an ce sai na nemi izinin shiga cikin wani ɓangare na cikin gidana? Duk inda nake son shiga zan shiga ba tare da neman izini ba. Ke baki isa ki faɗa min doka a gidana ba. Baki ta murguɗa cike da tsiwa tana faɗin, gidanka ne, ɗakinka kuma gurin zamana ne. Kamata yayi idan zaka shigo ka riƙa yi min sallama, ba ka riƙa faɗo min cikin ɗaki kai tsaye ba tare da sallama ba. A asale soma takowa cikin ɗakin yana faɗin, doka zaki gindaya min cikin gidana? Zaki faɗa min abun da zan yi a cikin gidana? Ke ce zaki faɗa min koko? To bari in faɗa miki, ko Alhaji Musa muka haɗa kuɗi, ko da Alhaji Musa muka haɗa kuɗi muka gina gidan nan, wallahi baki isa ki sa min doka ba. Ganin haka yasa ta juya da sauri ta yi ƙofar bayi, ta tura ƙofar da sauri, ta sako ƙafar ta ɗaya cikin bayin, ai kuwa tsantsin tiles ɗin nan ya ja ta yi su ta faɗi tim a ƙasa. Wani irin gigitaccen ƙara ta sake tare da faɗin, wayyo Allah na, wayyo bayana, ƙafata, kaina, wayyo Allah na. Tsaki ya ja ya juya yana faɗin, ki fito yanzun nan, idan ba haka ba sai na canza miki kamanni, ki ɓata lokaci kuma ki gani, ki ga hukuncin da zai biyo baya. Sai da ko kukan wahala ta sake yi tana ta yin kuka, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ko hannunta ne ta gagara ɗagawa yana ƙasa, don ba ƙaramin faɗuwa da buga kanta ta yi ba. Nan da nan gurin ya shiga juya mata, a take ta soma ganin jiri-jiri. Isman na zaune a falo, ganin shiru bata fito ba ne ya miƙe a kufule nufi ɗakin yana faɗin, yarinyar nan idan ma ba dukan sa'a na yi mata ba ko ba za ta san ma ina yi a gidan nan ba. Yarinya ta bi ta rena ni, ta rena mini wayo, babu hali na sanya ta abu ta yi kenan. Ya tura ƙofar da ƙarfi ya shiga, tsayuwa ya yi cikin ɗakin yana waige-waige ganin ba ta ciki. Can ya hango ta kwance a cikin bayi, kasancewar ƙofar bayin a buɗe take ya kalle ta. Ya tako isa bakin ƙofar yana faɗin, ke wai baki tashi ba? Okay, nan ya zamo miki gurin kwanciya ma kenan ko? Zaki tashi ne koko sai na tattaka ki a nan? Ido ya dan tsura mata ganin duk maganar da yake ko motsi bata yi ba. Sosai dan tsura mata idanuwa dan ya lura da gaba ɗaya ma bata motsi. A hankali sunkuya kanta ya kama hannuwanta ɗaya ɗago ya ji shi a sake. Sakin hannuwan yayi ƙasa kana ya kai yatsuwansa guda biyu daidai saitin hancinta dip dip babu alamar numfashi. Ido ya dan waro kana a hankali ya kai hannuwa jikinta ya bubbuga bayanta kaɗan. Ko motsi bata yi ba. Tsaki ya ja ya miƙe ya bar ya tafi. Ya fita daga ɗakin sai kuma ma ya juyo ya dawo cikin bathroom ɗin da take kwance a sume, ya sunkuco ta cak ya ɗaga ta ya fito da ita ya zuwa bakin gado ya wurga ta akan gado yana jan tsaki. Duk da irin wurga ta da ya akan gadon nan ko gezau ba ta yi ba, sai lokacin ya gaskata da gaske ba ta hayyacinta. Ƙugu ya riƙe na binta da kallo, a fili ya furta, wai mutuwa ta yi ne ko kuma suma? Sai kuma ya juya da sauri ya je ya buɗe firij ya ciro gorar ruwa mai sanyi sosai. Ya dawo bakin gado ya buɗe gorar ruwan ya shiga tsiyaya mata ruwan a fuska da bakin gora. Wani uban numfashi ta ja a kiɗime kuma a razane sakamakon jan ruwa da ta yi a hancinta. Ta jujjuya kai cikin azabar jin ruwan ya wuce mata can cikin ƙwaƙwalwa, duk da ma bata cikin hayyacinta sai da hawaye ya zubo a idanuwanta. A sannu a sannu sannu ta shiga sauƙin numfarfashi, kana a sannu ta shiga buɗe idanuwanta har ta buɗe su duka. A hankali ta juyar da kanta gefe daidai kaga yanayin da yadda take yi ƙasan ma bata cikin hayyacinta.
Sai kuma ta shiga mai da idanuwan nata a hankali ta lumshe su. Duka a sannu sannu ta shiga sauƙi numfashi yayin da bacci ya samu nasarar ɗaukar ta cikin halin da take ciki. Shi ko yana tsaye a kanta, ganin alaman bacci ta yi sai ya ja tsaki tare da wurgar da goran hannunsa ƙasa yana mai janye idanuwansa daga kallonta. Don gaba ɗaya tawul ɗin jikinta daga ƙasa ya tattare ya soma komawa cinyoyinta a waje. Yanayin kwanciyarta da ta yi ya jefo ta kan gado da yanayin yadda ya abun nan nata ya lanƙwashe ƙafa ɗaya, ɗaya kuma akan ɗaya. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Littafin ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku.